Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Saran ɓoye, kashi na 59. Nu'aima ma bata sake bi ta kanta ba, ta juya ta gaida Dawud da Mima, da ta amsa mata da fara'a da kulawa. Da ita ce ma ta taimaka mata ta zauna da ita a kujera, daga haka ta gaida Ji, da a kallonsa kawai sai da gabanta ya faɗi. Duk da ba tsananin kamanni suke da Yohan ba, dole ne ka ga yanayin gittawa jini ta tare a tsakaninsu. Sai dai duk da ba mutum ne shi mai yawan wasa ba, sai da ya tsokane ta kaɗan, har hakan ya ba masu Yohan mamaki, dan su dai ba taɓa ganin dariyarsa suka yi ba tun da suke mu'amala da shi. Sai da aka lafa da gaishe-gaishe je ya fara magana. So ba shiririta ne ya tara mu a nan ba. Ina so ku bani hankulanku gaba ɗaya. Da farko ke ce biki san dalilin zuwan mu nan ba. Duk da mijinki ya tabbatar mana ta hanyar ki ya samu wasu abubuwan. Sai ko Afra, da sanin nata bai da wani muhimmanci daga tushe, duk da ita ma da taimakonta ne aka samu wasu bayanan sirri game da gidan naku. So yanzu Little za ta miki sabon bayani. Ke kuma Afra ki je daga waje ki jira mu. Sosai Afra ta ɓata fuska za ta yi kuka. Cikin magiya ta ce, "Abi, please ka bar ni dan Allah. Wallahi ni ma zan taimaka muku da wani abin. Kai ma fa ka sani. Duk da ba aikin nan nake ba, so nawa ina muku aiki a ƙarƙashin ƙasa." Fuska ya haɗe zai mata magana. Aima da duk kwarjininsa ya cika mata idanu ta ce, "Abi, dan Allah. Idan dai har hakan ba laifi bane ka bar min anti. Zan fa samun ƙwarin gwiwa nima." Kasa cewa komai je yayi, ya kai dubansa ga Little. Da wani irin style na ƙwarewa aiki taima mahaifin nata alamun roƙo ya bar Afra ɗin. Dan ita ma tana hasashen tasirin zamanta a wajen. Ɗauke kansa ya yi maida ga Yohan da yake kallonsa kamar ya samu talabishin. Sai kuma ya ɗauke kai ya sake maida ga Little B. Alamar ya bata damar ta yi wa Aima bayani. Tsaf ta gama yi wa Aima bayanin komai, don haka take ta kallon Yohan da Umar cike da mamaki. Da damuwa a harshenta ta ce, "Amma ya Yohan, baka gudun kar Abba ya ga ba a kyauta masa ba? Ka san fa baya son laifin jama'ar gidan nan namu. Shi yasa yake ƙoƙarin mai da laifukansu kuskure don gudun lalacewar zumunci. Zainab, idan har muka ci gaba da ba mu ankul goyon baya akan hakan, tabbas wata rana sai an salwantar da ran ɗaya daga cikinsu, ko ke ko Muhammad a wannan gidan. Dan ni na san abin da na ganar wa idona a Austria da wasu mabambantan waje dangane da ke." Bata iya cewa komai ba, don ta san gaskiya Yohan ɗin ya faɗa. Banda Allah ya sa da sauran kwananta a duniya, ai da tun tana jinjira an aika ta barzahu. Shi ma Muhammad ɗin an sha gwada rayuwarsa a mabambantan lokuta, Abba ne kawai yake ɓoyewa. Cikin katse mata tunani je ya ce, "Karki damu akan Sheik, ni zan masa bayanin da zai gamsu. Yanzu za mu tafi ne kai tsaye kan abin da ya tara mu a nan, tunda kin gama jin bayanan farko. Don dama mun sa mijinki ya dawo da ke ƙasan nan ne, don za mu ɗana ki a matsayin tarko a gidan naku. Dawud, menene bayani akan binciken wayar matan nan da aka sake yi?" Ya ƙare magana da mai da hankalinsa ga Dawud. Takardun gabansa ya ɗauka ya fara bayani. Sa, bayanan sun nuna tabbas ana amfani da wayarta ne ba tare da saninta ba. Kamar maganar yin waya da mai aikin da aka turo wa matar Yohan ɗin a nan Abuja. San ba Rabi ce ke wayar da Uwaliya ba. Mun tabbatar da hakan ne ta hanyar binciken ainihin muryar da aka samu a cikin voice recording ɗin. Haɗi ne ta hanyar makirci babba na masu ilimin sani akan na'ura mai ƙwaƙwalwa. Suna amfani da wani app ne da aka saka shi a cikin wayar matar. Shi yasa duk wayar da ta sake suke iya sarrafa ta daga wajensu ba tare da ita ta sani ba. Suna bar mata bayanan abin da suka yi da tasu wayar, don ko an tashi bincike ita za a zarga kai tsaye. Hakan yana nufin kenan tun fil azal da aka kawo ta gidan akwai manufa a ciki, ko kuma daga baya aka fara amfani da ita. Waɗannan su ne tatattun bayanai akan ainihin kwantat ɗin da ke wayar Rabi, wanda suke aiki da saninta. Waɗannan kuma su ne ainihin waɗanda ake amfani da ita ta wayar ba tare da ta sani ba. Kuma insha Allahu za su taimaka mana mu zaƙulo ko su wane ne suke aikata laifin. Kamar yadda Abdulrahman Samir Saifuddin ya bamu tabbaci. Dan shi ne wannan binciken gaba ɗaya tun daga can ƙasar Indiya. Ya kuma tabbatar mana idan ana buƙatarsa zai iya zuwa, ko shi ko abokin aikinsa, ‘yan uwan tagwaicinsa kenan. Cikin jinjina kai je ya amshi takardun yana duban Little B. "Bilkisu, menene bayanan wajenki akan zaman Afra a gidan?" Jiyowa Little B ta da kujerar da take zaune a kai tana fuskantar su. Yohan ta sake kallo kamar yadda dama tuni shi take kallo a sace, bisa kyakkyawan nazarin da take yi a kansa tun farkon fara ganinta da shi. Sa, bayanan da ke a nan sun nuna sunayen da Afra ta rubuta akan zarginta.
Saboda wasu al'amura da suke aiwatarwa a gidan na marasa gaskiya. Akwai Rabi, mai aikinsu, a yanzu tana hannunmu. Sai mai aikin sashen Adda, sai ita Addan kanta da tafi kowa kusanci da Umu a gidan. Sai Nasir, wanda asalinsa ba ɗan gidan ba ne, yana dai zuwa ne lokaci-lokaci. Da kuma wasu sunaye a jerin ɗaliban Uncle Sirajuddin ɗin. Ta tattara waɗannan sunayen ne bisa dalili mabambanta da suka faru a kan idanta, da kuma waɗanda labari ya zo a gare mu. Za mu iya jin bayanai daga bakinta ga ta nan idan ana buƙatar haka. A yanzu kan Bili ce ta yi wani guntun murmushi tana kallon Je. Cike da nuna ƙwarewa aiki ta ce, "Boss, ni ko kaga a duk jerin sunayen nan, mutum uku ne kawai nake da ayar tambaya a kansu. Sauran kuma ina ji a jikina ba mazauna gidan ba ne. Abin da ya sa ne wannan maganar shine, duk lokacin da za a cutar da Nu'aima akan yi ne lokacin da ake wani taro a gidan. Hakan na nufin akwai mazauna gidan da ke zaune a waje cikin tafiyar. Amma ƙasar gumin azalumi yana nan a cikin gidan tare da su, ko aka san haka." Murmushi jiya ya a karo na farko, ya sauke numfashi da ɗan buga pen ɗinsa akan takardar gabansa. Tabbas komai zai iya kasancewa, don su ma sauran ai hasashe muke. Tun daga Rabi, a hasashe muka samo ta, kuma sai gashi babu laifinta. Haka ne kuma boss. Suspect ɗinmu na gaba shine Nasir, Amir, Hamisu, Kubura, Abdallah da iyayensa Abdallah. Da sauri Aima ta ce, "Momi?" cikin zaro ido. Sai kuma ta shiga girgiza kanta da sauri-sauri, ta ci gaba da faɗin, "Ba zai kasance momi ba. Uncles ina suna matuƙar son abbana. Haka ma yaya Abdallah yana matuƙar sona. Ba za su taɓa cutar da mu ba, sai dai ko idan Nasir ne." Relax Nu'aima, mu ma ba mu tabbatar ba ne, hasashe kawai muke. Dan dole ne mu alakanta laifin nan akan mafiya kusanci da iyayenki da ke kanki. Shi yasa za mu yi amfani da wannan lokacin da muka san cewa duk ahalin naki za su taru a gida, saboda bikin aure da kuma saukar gidan marayu. Mu ɗana musu ke a matsayin tarko wajen damƙe su ba tare da sun farga ba. Yohana ya katse Bili da cewar, Tabbas momi ba na tantama akan haka, musamman akan Abdallah. Don ta dalilinsa na saka ma sauran ayar tambaya. Abdallah ya yi fushi ya bar Najeriya saboda ba a aura masa ita ba, amma kuma a bayan fage yana cikin ƙasar. Yana yawan shigowa akai-akai, sannan kuma yana bibiyar al'amarinta da ni kaina. Dalilina na biyu a kansa shine wani business da yake a ɓoye ba tare da sanin iyayensa ba. Dalilina na uku, akwai harƙalla akan aurensa da yara biyu na gidansu da aka aura masa dalilin sace Zainab da aka yi a ranar wancan auren nasu. Ya saki yaran ba tare da ɗaya ta tare ba. Wadda ta tare ɗin kuma bincike ya tabbatar min da cewar ta sha wahalar zama da shi. Zargi na uku, akan hotona da aka kai gidansu ne da ita. A yanda labari ya zo kakarsu bata bari su Abdallah sun ga hotunan ba a wancan ranar. Amma daga baya sai ga hotunan sun zo hannun Abdallah har ya kai su ofis ɗina. Hakan na nufin bayan na hannunsa akwai wasu dama kenan a wajensa ko me. Zargi na biyar, Abdallah ya fi kowa ɗaukar zafi a gidan nan lokacin da aka ga hotuna. Duk da kuwa na san uncle da Um sai sun fi kowa jin raɗaɗin zafin hakan game da tilan 'yarsu. Amma sai ya nuna zaƙewa akan hakan, har da kawo min abokinsa waye arresting ɗina. Zargi na ƙarshe, me yasa duk a lokacin da aka yi tunanin ƙulla aurensa sai wani dalili ya zo ya ruguza shi? Haba ya Yohan, ya isa haka mana. Me yasa duk zarge-zargen ka zai ƙare akan ya Abdallah? Dan kana kishi da shi ba shi yake nufin komai ka yayi mo za ka ɗora a kansa ba. Sosai zantukan Aima suka soki zuciyar Yohan. Dan gani yake matar tasa na goyon bayan tsohon saurayinta ne kawai. Sai dai kuma Ufan bai ce akan hakan ba, ya ma ɗauke kansa gaba ɗaya daga gare ta. Karan farko da Little B ta saki wani murmushi tana kallon su. Sai kuma ta taɓe baki tana faɗin, "Wannan faɗa ne da ya shafe ku Mr. and Mrs." Hararar ta Yohan ya dan dama ba tun yau ba yana jin haushin yadda take zama tana masa kallon ƙurilla a fakaice. Yana nuna bai gani ba ne kawai saboda kunyar iyayenta. A'a, bar harara ta malam, ni yanzu sai na sassafa ka a gaban sahibar taka babu ruwana. Ashe kuwa mijinki ma zai sassafa a hannuna, tare da wannan muskila fuskar taki mai kiwa mutane dariya. Harara ita ma Little ta zuba mata tana tsuke fuska. Oh, ka ce dama kullum a cikin takaici na kake bana maka murmushi. To kwalelan kare dai da hantar kura. Baki Yohan ɗin ya taɓe ya ɗauke kansa gefe, ya cije leɓensa, don sai ya saita yarinyar nan akan layi kafin a gama kes ɗin nan, don babu ruwan shi da wata 'yar sanda ce ita. Babu wanda drama tasa bata ba dariya ba, sai je da Bili da ba su dara a fili ba sai a zuciya. Sun da yi ta kallon su cike da nazarin sabatar harshen nasu.
Je ya girgiza kai yana katse Little da ke son ƙara yin magana. Kun ga, ku ajiye wannan shirman naku, sai kun fita can kwayi. Idan kun so ma ku sassafa kawunanku, muna da likita a kusa da zai duba ku. Yanzu dai Yohan, dole ne yau Nu'aima ta wuce Kano. Dan ba na son aikin nan ya wuce wani satin ba mu kammala shi ba. Maganar Abdallah kuwa na tabbatar idan ya ji Nu'aima na Najeriya zai zo ko da a ɓoyen da ya saba ne. Yanzu zan baza jami'an da za su fara bibiyar lamarin motsin kowa na gidan idan ya fito. Shi ma Nasir ina buƙata a jawo hankalinsa ya zo Kano. Babu sanya a aikinmu. Duk wanda muka ci karo da rashin gaskiyarsa za mu kama shi ne kuma mu tuhume shi kamar Rabi. Sannan za ku mai da Rabi ita ma, don wayarta za ta taimaka mana sosai wajen zaƙulo abubuwa. Cike da gamsuwa kowa ya amsa masa, duk da Yohan dai da alama bai so yin nisa da matarsa ba. Amma ya fahimci hakan ma zai taimaka masa game da ƙudurin Papa a kanta. Duk da ko a Kano ma ba wai ta tsira ba ne, wasu kurayen za ta tara. Amma gara can, akwai jami'ai masu sanya ido a lamarinta. Ko da su Aima suka dawo gida bata ga Blessing ba, haka ma Madan Ciyo ma da Papa, da alama ba sa gidan ma. Yara kawai suka tarar da Mama Debora. Joy ta wuce makaranta. Miracle kuwa Mama Debora ke ba su labarin wai ta tattara kayanta ta koma gida. Ko a jikin Yohan. Aima kuwa da dariyar shakiyanci ta yi, ta wuce sama cike da tunanin ina Blessing ta shiga. Ɗakinta ta nufa direct, ta fara zame kayan jikinta, zuciyarta tab damuwa akan maganar hoton nan. Agogon da ta cire daga hannunta ne ya faɗi ƙasa. Ta ɗan matsa baya tana dubawa, sai kawai ta tura shi da ƙafar ta ya wuce ƙarƙashin gado. Abin ya ba ta haushi, don har ta bar shi akan ya ta zamansa. Sai kuma ta tana tana son ta ɗauko kayanta, don Yohan ne ya bata shi a matsayin kyauta a ranar da suka cika shekara 1 da aure. Fita ta yi ta ɗauko mopping stick, don Yohan bai shigo ba, har yanzu yana can tare da Mama Debora. Durƙusa ta yi a gaban gadon ba tare da damuwa da cikin da ke gabanta ba saboda wauta. Ta kunna fitilar wayarta ta haska. Da kyar ta iya hango agogon, ta sa mopping stick ɗin nan ta fara turo shi a hankali. Sai da ya zo dab da ita ta fahimci har da wani abin take jawowa. Hannu ta miƙa don ta jawo su duka, amma sai ta kasa. Dole ta sake zungura da icen mopping stick ɗin nan, sannan suka fito. Jikinta har rawa yake wajen fara buɗe envelope ɗin nan. Ta yi wani irin waro ido da al'ajabi da mamaki. Bata ma san sanda ta ƙwaƙume hoton a ƙirjinta ba saboda murna. Jin an taɓa ƙofar za a buɗe ne ta saurin sakin hoton ƙasa. Kafin Yohan da ya buɗe ƙofar ya ƙarasa shigowa ta tura hoton ciki yanda ba zai gani ba. Duk da ta masa alamun rashin gaskiya sai bai nuna ya fahimce ta ba. Ya yi baya da faɗin, "Oh, ashe kina nan. Bara na watsa ruwa. Sai ki shirya ke ma, zuwa 5 na yamma za mu wuce Kano. Amma me kike yi ma a durƙushe a nan, bayan kin san ba ke kaɗai ba ce?" Miƙewa ta tana nuna masa agogon da ta ɗauko. "Kaga abin da na yadda shine na ɗauko. Ki kula fa, don na fahimci har yanzu wautar ki na nan." Baki ta kumbura da iska ba tare da ta ce masa komai ba. Shi ma sai ya juya kawai ya fice abinsa ba tare da ya sake magana ba. Sai dai bai rufe ƙofar ba. Da wannan damar ya samu zarafin laɓewa ko zai ga me take yi. Aiko tana ganin ya fita ta sake ɗauko hoton nan tana ambaton, "Alhamdulillah ya Allah. Da ban ga hoton nan ba da ba zan taɓa yafe ma duk wanda ya ɗauke shi ba. Dole ne na san wace ce wannan matan mai kama da mijina insha Allah." Duk maganganun da Aima ta yi a cikin kunnen Yohan. Hakan ya sa zancen tsaya masa a rai, tare da son ganin hoton nan shi ma. Ya yi kamar zai dawo, sai kuma ya fasa. A kan idon shi ta mai da hoton wardrobe. Tafiya ɗakin sa tunda ya ga inda ta ajiye. Sai dai kamar ta san yana kallonta. Yana barin wajen ta ɗauki hoton ta saka shi a cikin 'yar jaka da ta haɗa kayanta na tafiya Kano. Wai dan kar wani ma ya sake shigowa ya sace mata. Tana shiga wanka Yohana ya dawo duba hoton. Sai dai kuma ko mai kama da shi bai gani ba. Sai ma kama shi da Aima ta soyi. Allah ya taimake shi ya gudu. Haka suka kammala shirinsa suka wuce Kano. Mamakin hatsabibancin Aima na damun Yohan. Shi gani ma yake ta gan shi, shi yasa ta canza hoton waje. Ita ko Aima ranta falbakin cikin rashin ganin Blessing da Yohan ya sa ta bar gidan har sai sun wuce. Dan baya son ta sanar ma Aima abin da ya faru tsakaninsa da mominsa. Kano ta Dabo. Karfe 7 daidai jirgin suna Aima ya sauka a Kano. Ba tare da sanin kowa daga ahalinta ba, har su Babu Malam. Sai da Yohan ya sa suka fara biya suka yi shopping na tsaraba da za ta kai musu, sannan suka wuce gidan. Ganin Aima da Yohan ya sa mai gadi buɗe musu gate da mai tasi ɗin har ciki. Nu'aima za ta fita da kwakwazo Yohan ya riƙo ta yana girgiza mata kai. "Dan Allah ki ba a hankali. Ni a gani na ma gara kawai ki shiga babu wanda ya san da zuwanki. Da safe kawai ki musu surprise." Baki ta ɗan turo gaba.
Sai kuma ta yi saurin sakin dariya da cewa, "Yes, ya Yohan, kayi gaskiya kuma." Murmushi ya mata da bata sumba a gefen kumatu. Daga haka suka fito daga motar. Gidan shiru, kowa yana sashensa. Hakan ya sa Yohana ya taya mai gadi kai ma Emma kayanta bakin ƙofa. Sannan ya tura ta ciki ya silale koma taxi ɗin suka fice. Don hotel yake son guduwa kafin babu malam su fito daga masallaci su ritsa shi. Umna zaune a ɗaki tana karatu da jiran lokacin sallar isha. Sai ji ta kawai an rungume ta. A firgice ta jiyo, don har ga Allah ta tsorata. Ta waro idanu saboda mamakin ganin wadda bata yi zato ba. "Nu'aima, wai ke ce da gaske?" Kukan murna ganin um ɗin ta ta saki tana faɗin, "Ni ce ummuna. I miss you so much." Rungume ta um da kyau ita ma a jikinta, ƙwalla na cika mata idanu. Kai, ɗa daban ne gaskiya. Sanin ba ita kaɗai ba ce ya sa um ta tada ta daga durƙusan da ta yi a ƙasa ta zaunar da ita a bakin gado. Gaba ɗaya kuma sai Aima ta ji kunyar um. Ta duka da kai ƙasa tana ƙara lulluɓe cikin nata da gyale. Dariya abin ya ba um sosai, sai dai ba ta yi ba, sai ma tambaya ta yi ina mijin nata. Kan Aima a ƙasa ta ce a waje ta bar shi suna kwaso kaya da mai gadi. Jin haka ya sa um ta fita ta leƙa, sai dai babu Yohan, babu dalilinsa. Sai mai gadi kawai da ke shigo da kayan 'yar barandar falon su. Shi ne ke sanar mata ai Yohan ɗin ya juya tare da mai taxi ɗin, akan sai da safe zai dawo insha Allah. Kai kawai um ta girgiza ta koma ciki, inda ta iske Aima ta fito daga toilet, da alama fitsari ta yo. Cike da kulawa ta ce, "To kin ji mijin naki wai ya tafi, sai gobe da safe zai dawo. Dama kun yi da shi haka?" "A'a wallahi um, ni kawai ya ce na shiga shi zai je masallaci ne." Ta yi magana cikin ɓata fuska. Murmushi kawai um ta yi ita dai. Ta ce, "To ki wanka kawai, sai na samo miki abin da zaki ci, tunda shi ya gudu." Cike da kunyar um da ta aro ta yafa ma kanta ta amsa da to. Daga haka ta koma toilet ɗin don yin wanka. Babu wanda um ta sanar ma da zuwan Nu'aima a gidan sai Hajjo. Sai ko Muhammad da ya dawo masallaci ya ganta a bazata. Baba Malam ma sai da ya sallami ɗalibansa ya shigo ya ci karo da ita a falo. A zaune ita da Hajjo da Um da Muhammad da ya liƙi mata. Da nuna Aima ta manta da kunya. Ta miƙe da sassarfa ta nufi abban nata da ke kallon ta cike da kewa da so da ƙauna. Gabansa ta yi niyyar durƙusa ya riƙo ta yana faɗin, "A'a mamana, ke da kike fama da kanki? Irin wannan zuwa na bazata haka?" Hannunta ya ja ya maida ta kan kujera, sannan shi ma ya zauna. Kanta a ƙasa take gaida shi cike da kewa, shi ko yana amsa da kulawa. A bakin Ummu yake jin Yohan ya gudu. Dariya kawai yayi, dan ya fahimci Yohan ɗin kunya yake ji. Haka suka yi murnar su su huɗu kawai. Ganin dare ya fara yi, Hajjo ta tashi ta nufi ɓangaren ta don ta kwanta. Aima kuwa a ɗakin Um za ta kwana, tare da Um ɗinta da ta bar babu malam shi kaɗai. Aiko maimakon bacci, sai suka buɗe sabon babin hira ita da Um ɗin. Sai da suka kusan kai asuba sannan bacci ya kwashe Aima, daga nan ita ma Um ta yi bacci. Abokan hira. Ni fa na matsi in ji wane ne wannan kasurgumin munafikin mai saran ɓoye a gidansa Aima. Ko a wannan karan za a kama shi? Shi kaɗai ne, ko suna da yawa? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Ga dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.